Da ta gaya min ya ci marai kawai dai bana son hayaniya ne shi yasa na rabu da ita.
Hai, Kadi Kadi, ke ma dai wallahi sai ka tafi ki san halin ruki ba. Kin ga ina rayuwa yanzu da ita ba na fita daga sabgarta saboda ba ta da mutunci.
Kuma wannan yaron nan wa yake da suna Munir ne ko waye, sai mun walakanta shi, sai mun sa ya kaskanta ya san cewa ma ba makaranta yake yi ba.
Sai kin faɗa a hankali, sai ya san wace ce Afnan. Duk wahalar da na bashi a baya, duk masu sauƙi ne, jira haɗuwar mu na gaba. Yasa nake ji da ke, ƙawata ta hannun dama na. Ke da ki bari.
Ah, Dadi ina kwana?
Lafiya alhamdulillah. Ya sajiyar?
Lafiyar su kalau.
To a gaishe su. Kin kawo Afnan ziyara ne?
Eh wallahi Daɗi.
To dama kuwa tun kwana biyu baya na so in sa ta kira min ki. Idan kun gama da ita ki zo ina falo ina son ganin ki. Yawwa, a gaida sajiya.
To Daɗi.
Ai wallahi ina son daɗi na.
Wani dama Daɗi yana nan nake ta wannan zuba.
Ci gaba mana, ci gaba da zuba.
Ai dole ma ki so Daɗi. Ni wallahi duk wanda zai so ki ina son shi.
Allah Kadi.
Ha, kika faɗa a hankali.
Shi yasa nake yin ki fata hannun dama na.
Yawwa, Kadush kin ƙaraso?
Eh Daɗi.
To sannu. Dama dalilin da yasa na ce ki zo ina son ganin ki, to Allah ki duba Allah ki gaya min gaskiya, menene yake faruwa da Afnan a makaranta? Me yake ɗaukewa Afnan hankali wanda na ga yanayinta ba kamar yadda muka saba ba?
Wallahi Daɗi ba komai. Ni dai a sani na babu wani abu da yake damun Afnan. Maybe ma kawai lecture ɗin ne da take yi yake ɗan caja mata ƙwaƙwalwa, shi yasa zaka ga wani lokaci ranta yana ɓaci. Amma wallahi Daɗi ba komai.
Khadija, ke ce mafi kusa da ita kuma bayan ke tana da wasu ƙawayen, amma bisa nutsuwa da ke da na yi na ga ya kamata ko da baki zo ba zan tura a kira ki. Ba na son daga baya bayan na faɗaɗa bincike in samu saɓanin abin da kike gaya min. Idan haka ta faru to kimar ki za ta zube a gona. Ina son ki gaya min abin da yake faruwa da Afnan a makaranta.
Dadi wallahi ka kwantar da hankalinka, ba komai. Ba komai wallahi. Insha Allah kuma babu abin da zai faru.
To Allah ya sa haka.
Amin Daɗi.
To shine kiran dama. Gaishe da sahajiya.
Za su ji da kyau.
Baraga wannan.
Gashi kwana biyu ma baki shigo ba. Ki sha da Gaskiya ne.
Kwana biyu ban shigo.
To ya aka yi, me labari?
Yauwa bestie. In ba za ki damu ba, dan Allah dama ina so mu yi wata magana da ke.
Okay, ina jin ki.
Ni kuwa a ganina bai dace a ce kun fara soyayya da Munir ba. Saboda saurayinki ba shi da haƙuri a kanki. Ba ma shi kaɗai ba, duk wanda ya san kuna tare da shi kina soyayya da shi zai iya sawa a masa walaƙanci ko ya sa a kashe shi.
Gaskiya ni dai tunda ina son shi ba wanda ya isa ya raba ni da shi.
Kin ga kuwa in har ya tabbata kina son sa, ya kamata ki tseratar da yaron nan daga wannan musiban da kike ƙoƙarin sa shi a ciki.
Wannan ba shawara kika bani ba, cuta kika bani. Tunda ina son shi ba wanda ya isa ya raba ni da shi. Duk me ya raba ni da shi kallon mahaukaci nake mai. In kina da abun faɗa, ki faɗa. In ba ki da shi kin ga tafiyata. Sha sha.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Indo Indo.
Kabiru.
Indo ta Kabiru.
Kabiru kuma na Indo ba?
Gaskiya ne wannan. Indo kin san duk lokacin da aka ce yau gani gaki muna tsaye a gurin nan. Gaskiya Indo abin da bana misalta shi.
Shi yasa idan dare ya na kwanta hankagara nake gari ya waye Kabiru, ba don komai ba don in haɗu da kai in ganka.
Ni na riga na sani Indo. Shi isa nake da tunanin ma da nake dan je birni ne ma Indo ko zan samu yar waye wannan. Sai na ga to in na tafi Indo tunanin ki ma ba zai bar ni in zauna ma a birni ba.
Ta binni kuma Kabiru. Ni ma ba zan yadda ka tafi birni ba. Ai ba zan iya kwana ɗaya biyu ban ganka ba sai in mutu. Kwara ka zauna kawai mu zauna inda Allah ya ajiye mu, ina son ka a haka.
Indo kenan. To ai ni bari ki jin gaya miki, ai ba mamaki ma ni san da nake miki ma a rai da kuma inda bana so in matsa kusa da ki. To ai ni ina tunanin ke ba ma shi kina mun ba.
Ta wanda nake maka duk yafi ƙarfin wannan gaya maka Kabiru. Ni fa ko ayi auren nan ma kawai a wuce gurin nan. Na ƙagara.
Gaskiya ne Indo, dama so nake yi wannan shekara in Allah ya taimaka mun yi noma mun girbe amfani, in muka kai kasuwa aka samu kuɗi da yawa sai in turo sai a yi mana bai ko dai a yi abin nan dai a wuce gurin nan Indo.
To ni dai Allah ya kawo wannan damina ta yi ta sauka dai a yi a gama.
Amma fa kin san ran nan Indo, na yi wani mafarki.
Mafarki kuma?
Wai da na yi mafarki sai na ga wai an kasa ni.
Kash, kai ma dai Kabiru, ya za ka dinga wani gaskanta maganan mafarki? Ai yanda nake son ka Kabiru a cikin garin nan, ai ban ga wanda zai shigo wai cikin garin nan da ɗan gari da baƙo ya iya raba ni da kai ba, ban gan shi ba. Ina son ka sosai fiye da tunaninka.
To, Allah ya sa haka Indo. Ni ma dai bana tunanin haka, kawai dai kin san sha'anin mafarki. Shine ma dalilin da isa ne miki wannan magana.
To ai shi mafarki ba gaskiya ba ne ba. Garin nan kowa ya san fa ni fa Indo ta Kabiru ne, Kabiru na Indo ne, waye ma to zai shigo gonanka? Babu shi.
Gaskiya ne Indo, kamar inda aka sani shi isa nake ta addu'a Allah ya kai mu wannan lokaci. In Allah ya kai mu wannan lokaci ai sai an tabbatar da cewa ana bikin Kabiru na Indo, Indo ta Kabiru a garin.
Ke!
Zan so a ce kin yi tarayya da zuciyata a cikin wannan ranar farin cikin. Yana da kyau ki manta da komai, mu fuskanci rayuwa domin kyautata zaren farkonmu. Rana irin ta yau rana ce da ake sa ta a madubin tarihin ma'aurata domin ta ci gaba da haskawa rai da ajali.
Wace rana kenan?
Ita ce daren farko.
Hakika daren farko dare ne wanda baya disashewa ga ma'auratan da madubansu yake haskawa tare a zukata. Saɓanin ma'auratan da maduban zuciyansu ke tarwatse. Zan baka shawara ka tarairayi wannan daren naka a gaba da wata, amma ba da ni ba. Gudun kar daren farkon ka ya tarwatse.
Me kike nufi?
Ai ka san zuciyata ba ta tare da kai.
To ga wannan kaza ce da sauran abubuwa za ki yi amfani da su.
Ai dai ka san gidanmu ba gidan rashi ba ne, balle ka lallaɓe ni da kaza.
Ango ya zo da kaza ɗakin amarya daren farko ba wai yana nufin gazawan amarya ba ce, al'ada ce ta Bahaushe.
Matsayicin amana shi yake sa har aicin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Anti Zaliha.
Mubarak, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kowa lafiya dai ko?
Lafiya lau wallahi. Lafiya ko na ganki kwance a wannan lokacin?
Me ka gani?
A'a, ba komai. Kawai dai na ga rana ta raba kuma kamata yayi a ce kina kicin.
To ina hutawa ne tukuna.
Ok. Dama sauran kayanki ne na kawo miki.
Suna ƙofar falo.
To na gode. Har yanzu ba labarin dawon Hajiya ko?
Ba ku yi wa ba ne?
Ina yi fushi ne a ce mahaifiyata guda bata halarci aure na ba.
Ba a fushi da iyaye. Duk da dai ita ma bai kamata ta yi fushi da Abba ba, amma duk dai komai bai yi daɗi ba.
Anti Farida ta tafi ne?
Ai turan da aka gama wuni, ita bata kwana ba ma. Ni ba ki gama abinci ba ne?
Ko ɗaurawa ban yi ba.
Kai? A'a. Kuma hakan ba zai zama matsala ba idan ya dawo baki ɗora ba?
Wannan tsakaninmu ne, babu ruwanka.
Ok, ni zan tafi. Tunda ruwan abincin na kike ma.
To mu je in ga kayan.
Je.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba.
In ba san da zuwa sallama ka ya kamata a ce kin ansa shi ko?
Wa alaikum salam.
To ko kefa? Ɗauko mun abinci.
Ban girka ba.
Me yasa?
Haka na ga dama.
Idan na duba madubi na nike kalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci.
Zaliha yau ba chatin ne?
Ba ni da lafiya ne. Tun shekaran jiya zazzaɓi yake damuna.
Subhanallah. Subhanallah. Me yasa baki gaya mun ba?
Haka na ga dama.
To ai shi jinya ba a gaba da shi. Tashi mu tafi asibiti.
Ba zan je ba.
Me kike nufi? In sa ido jinya ta yi ta shiga jikinki?
Ta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na ne, ni ba zan zargi
Hello abokina. Wallahi lafiya ba lau ba. Amarya ce ba ta da lafiya. In ce dai ko baka shiga gida ba. Ka zo ka duba mana ita. To sai ka zo.
Amarya, amarya. Tun shi fara jin wannan zazzaɓin?
Fiye da sati ɗaya yau.
Allah sarki. To ya labarin hajijiya kuma?
Ina yi sosai har ba na so in tashi ma.
Amai fa?
Ni ina hana ruwa sosai.
To Allah ya sauke. Zan iya cewa fa abin nema ne ya samu. Kusan zan ce ina taya ku murna. Amarya tana da juna biyu. Amarya ta samu rabo mana.
Likita me kace?
Allah ya azurta ki da juna biyu.
Kai, ni bani da ciki.
Na ga abin da ya kamata ku yi farin ciki kuma ku duk kun birkice. Ba ko wani zazzaɓin abin daga hankali ba ne. Hasashe na dai juna biyu ne dai Allah ya ba da. Kuma ba wani abin daga hankali ba ne. Idan Allah ya kai mu gobe sai ka ɗauko ta ku zo ku same ni a asibiti domin mu tabbatar da juna biyun ma tun yaushe aka same shi.
Ba komai sai gobe idan mun zo asibiti.
Kuma kawai a bar shi dan aibu ne, a ce da kai kar ka yi wannan gargaɗi ake ko kun gane laifin madubi na ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa,
Ba ita da Laila ne.
Shikenan, za mu yi.
Jamilu, ka yi haƙuri. Kowane ɗan adam yana da irin tarihinsa a rayuwarsa. Sannan kuma yana da irin wainar da ya tauya
A lokacin ƙuruciyarsa. A wannan rana ba zan ce za ta zo a wannan lokacin ba, kuma ba zan ce ta sanadiyar ka ba ne.
Ina jinki.
Saboda na san za ta tafi min da farin ciki na a lokacin da muke 'yan mata. Mun kasance masu neman duniya ta kowane hali ne. A cikin haka ne wata rana.
Jamila, kin san tun ɗazu me nake ta duddubawa? CCTV camera nake duba kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining na bai ba.
Jamila, kin ga can wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan. To, a cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ƙarama aka yi kai. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Wai mene ke
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
Mene yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, mene ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli idona ta zage ni ta gaya min magana.
Rabu da ita da Allah.
Haba ke kuma ya zaki haka?
Da Allah rabu da ita, to ki yi haƙuri, zo mu
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
dubo mana wancan mana.
Duba mana wancan mai
Eh. Kai, ka san me? Me da shi kawai.
Bari dai za mu duba wani abu. No, za mu duba wani abu.
Za mu dawo.
Yawwa, sannu.
3,500.
3,500.
Hajiya ki bari kawai zan biya.
A'a, za a yi haka yarinya?
Haba, to me zai yi Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma ba mu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gabaki? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mun gode.
Ba komai. Oga zan iya wucewa?
Ba komai.
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Hajiya, mun gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki hanzarta, in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sata ba.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkan ki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan Hajiya. A wannan sarkan ki ne?
A duba gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na ta ne na ce wannan kam.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare ai.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebi ku kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki, don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango, kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana nan yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Maganar gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Taɓɗijan, lalle ƙawata, kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba, shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Taɓɗijan. Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan, Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata.
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin cikina na ƙarshe. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10, in ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10 farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zamo shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma? Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirru ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To, me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ko ke ki je ki tambaye ta, amma ita ɗin ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin.
Ganin yadda kike da babban hannu shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya bani da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu, baristan ya sa hannu, ni ma nawa baristan ya sa hannu.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Dishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV.